Gidan Rahoto.
Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu ne muka samu wani cece-kuce daga bakin wasu mutane akan wai dama Abubakar Bashir Maishadda ba auren wannan jaruma Hassana Muhammad ya yi ba? Don jin cikakken wannan rahoto, ku kasance da wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto. Sababbin zuwa, ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne kaɗai zai ringa ba ku dama da mun saki sababbin aiki ya zo gare ku. Wannan bayani mun same shi ne a bakin wasu bayan Allah da suke alawadarai ga wannan jarumi mai suna Abubakar Bashir Maishadda akan cewa me yasa yake wasa da hankalin mutane. Ya yi wasa da hankalin mutane a farko, ya bayyana Aisha Aliyu Tsamiya a matsayin wacce zai aura. Haka zalika ya zo ya samu wannan jaruma Aisha Humaira. Sai daga baya ake jin cewa wai ba auren Aisha Humaira zai ba, wai talla suka yi. Hakika hakan ya yi matuƙar ɓata wa mutane rai domin sun gaji da wannan yawo da hankali da ake musu. Sai gashi kuma wannan karan ya ɗauko wannan jaruma mai suna Hassana Muhammad, ana ta hotunan pre-wedding tare da rurrungume musu 'yar mutane. Hakika mutane sun yi alawadarai da wannan hotuna, sannan suke cewa shin anya ita ma aurenta zai yi kuwa? To jama'a, kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ta mai suna Gidan Rahoto domin mu kawo muku gaskiyar wannan lamari, auren te ko ba auren te ba. Kar dai ku bar wannan channel ta wuce ku, domin a nan ne za mu sanar da ku gaskiyar abin da yake faruwa. Hakika kamar yadda mutane suka gani a baya, ya yi talla ne da Aisha Humaira, wanda mutane da suka ringa magana akan cewa aurenta zai yi, wannan fa ba wai aure ba ne, tallan Shehu Ɗan Ƙwarai suka yi tare da wannan jaruma Aisha Humaira. Amma ita fa wannan, kamar yadda kuka sani, mai suna Hassana Muhammad auren ta yi, domin a yau Lahadi an riga da an gabatar da bikin ɗaurin aurensu a nan masallacin da ke Zoo Road. Allah ya ba da zaman lafiya. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto domin kawo muku labaran abin da ke faruwa a faɗin duniya. Gidan Rahoto ta ku ce.